بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 26 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 19 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 186. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 106. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. Wannan aya wadda muka karanta ta ɗin nan yanzu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikinta. Wato kamar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulallahi, ka tuna kuma ka tunatar kuma ka gaya wa Yahudawa da Nasara, ka gaya wa sauran mutanen duniya ga baki ɗaya, yau mai jima'ullahun rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Ka gaya musu ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara manzanni ga baki ɗayansu, kuma zai tambaye su, da na aiko ku, da kuka zo wurin jama'arku, Da me suka ba ku amsa? Me suka ce da ku? Mallazi ajabakum bihi qaumukum, jama'ar ku me suka ce da ku lokacin da kuka zo wurinsu kuka gaya musu saƙo? Me suka gaya muku? To a nan ne sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tambayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan wato ya gama yi a tambayan manzanni baki ɗayansu, da na aiko ku da kuka zo wurin jama'ar ku, me suka ba ku amsa? To sai ya waiwaya ya duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya ce da shi: Ya Isa ibn Maryam, azkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyadtuka bi ruhil qudusi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa iz takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi izni fatanfuku fiha fatakunu da'iran bi izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa wa tuhyi al-mauta bi izni wal abrasa bi izni wa iz tukhriju al-mauta bi izni wa iz kafaftu bani isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinat faqala allazina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ga wa Annabi Isa wannan duka, saboda Allah yana da magana da shi, ba zai fara yin maganan direct ba, sai ya fara natsar da zuciyarsa tukuna. Allah yana da magana babba akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda an ce Isa ma Allah ne, wasu kuma sun ce dan Allah ne, waɗansu sun ce babarsa ma Allah ce. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala shi baya son kishiya. To zai yi magana da Annabi Isa akan wannan, amma idan ya fara maganan hankalin Annabi Isa zai tashi. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara yi masa maganganu waɗanda za su natsar masa da zuciya, yake ce masa: ya kai Isa ɗan Maryamu, ka tuna irin ni'imar da ne maka, ka tuna irin ni'imar da ne wa babarka, ka tuna yadda na ƙarfafe ka da ruhi mai tsarki, wato mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, duk inda kake yana tare da kai. Sannan ka tuna lokacin da kake magana da mutane kana jariri a cikin tsumman zanin goyo, sannan kuma za ka zanta da mutane bayan ka zama gwarzo, bayan na ɗauke ka zan dawo da kai, za ka yi magana da su. Sannan ka tuna yadda na koyar da kai iya rubutu, na koyar da kai attaura, na saukar maka da injila. Sannan kuma ka tuna yadda Yahuda suke kawo maka taɓo su ce kai musu tsuntsu, ka kwaɓa taɓo, ka suranta jemage, ka yi numfashi ciki, ka busa masa ya tayi sama kamar tsuntsu. Ka tuna wannan baiwa duka, kana yin wannan ne da izini na. Sannan ka tuna yadda kake buɗe idon makahon da babarsa ta haife shi bai da ido, ka tuna yadda kake buɗe hannayen kuturin da aka haife shi babu yatsu. Sannan duk da wannan ka tuna kuma yadda na kiyaye ka sharrin Banu Isra'ila, na kiyaye ka makircin Bani Isra'ila, wato ba su iya yin komai da kai ba, ba su iya yin komai da babarka ba, illa dai abin da ka zo musu da su na mu'jizozi sun ce sihiri ne wanda yake mabayyani. Sannan Isa, kar ka manta dai har yau yadda ne wa wato masoyanka, sahabbanka, hawariyawa wahayi na ilhama cewa su yi imani da ni su bi ka. Suka ce kuma mun yi imani, suka nemi in shaida cewa sun miƙa wuya. Ka tuna a Isa, isqalal hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastadi'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i? Me kace da su? Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Banu Isra'ila ka sa su sun yi azumi kwana 30, da suka cika 30 suka roƙe ka ka sakko musu da kaɓaki wanda za su yi buɗe baki, abincin ya zo musu daga sama. Da suka gaya ma ka ce bai dace ba, su ji tsoron Allah, kar su riƙa yin inkari ko su riƙa yawan tambayoyi, domin yawan tambaya tana nuna alamar mai tambayan bai da imani mai ƙarfi. Suka dage akan roƙon cewa lalle suna so sai an sauko musu da kaɓaki daga sama. To shikenan, da ka bincike su suka baka hujjoji mai ƙarfi, suka ce maka nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha min ash-shahidina. To sai ka goya musu baya, kai kuma ka ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Ka roƙe ni da sunayena baki ɗaya, ka ce in amsa musu wannan addu'a da harshenka, domin wannan abinci idan ya sauko Zai zame musu ranar murna daga su na farko zuwa ga jama'ansu na ƙarshe, kuma zai zama aya daga gare ni. Ka ce in arzuta ku da wannan domin ni ne mafificin mai arzutawa. To, ni kuma na amsa, inni munazziluha alaikum, da sharaɗi fa man yakfur ba'du minkum fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu bihi ahadan min al'alamina, la u'azzibuhu ahadan min al'alamina. Duk wanda ya butulce, wanda ya butulce wa wannan ni'ima, wannan alkhairi, to daga baya ya butulce, zan masa azabar da ban taɓa yi wa wani ɗaya daga cikin halitta ta azaba ba. To me ya faru? Sai suka butulce ɗin, saboda na kafa doka, na ce idan abinci ya sauka yau daga sama, gobe ba zai sauko ba sai jibi. To kuma idan ya sauko ɗin, talakawa nake so su fara ci, da gajiyayyu da marasa lafiya. Sai manya da sarakuna da masu kuɗi da masu faɗa aji suka ce ba su yadda ba. Rikici ya kaure, suka fara ɗiba suna kaiwa gida, na mai da su birori, na mai da wasu aladu. Duka wannan wato Allah tabaraka ta'ala yana gaya wa Annabi Isa ne domin ya kwantar masa da hankali, dan yana da wata babban magana da zai yi da shi kafin a zo kan maganan. Shine ke gaya masa wannan domin ya samu natsuwar zuciya. Waɗannan ayoyi da muka karanta yanzu, wato Allah tabaraka ta'ala ne ke zantawa da Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam a bisa ni'imomin da ya yi masa. Wato yana gaya masa, ka tuna ni'imar da ne maka, ka tuna ni'imar da ne wa babarka, ka tuna ilhamar da ne wa masoyanka, mabiyanka, hawariyawanka, na kimsa imani a zuciyarsu, suka yadda da ni, suka bi ka. Ka tuna yadda hawariyawa suka nemi abinci daga sama, ka roƙe ni na amsa. Ka tuna dukkan waɗannan alkhairai da waɗannan ni'imomi. Allah tabaraka ta'ala bai gushe ba yana gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam wannan, har inda yake ce masa, ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Bayan Allah ya gama gaya masa waɗannan maganganu masu daɗi, masu kwantar da hankali, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce masa, wai ma in tambaye ka ne Isa ɗan Maryamu, wai shin kai ne ka gaya wa jama'anka cewa su riƙe ka da kai da mahaifiyarka kuma alloli ne banda ni? Kai ne ka gaya musu wannan maganan, Isa? An ce da Allah ya gaya masa wannan maganan, duk wani gashi na jikinsa sai da ya tsinke, dukkan kafofin gashin jikinsa sai da ya dinga fidda jini. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dafa shi ya ce, ka kwantar da hankalinka, ba shi ya faɗa ba ya Ubangiji. Ubangiji ya ce, masoyina za ka kare shi? Ya ce, ƙwarai kuwa, dan ka gaya min cewa ba shi ba ne ya faɗa. Sai Allah ya ce masa, dama baka magana da son zuciya. Amma bai zo ba haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kare shi, domin duk wanda aka tuhuma daga cikin manya, annabi ne ke kare shi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda annabi bai bashi taimako ba, to yana cikin damuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya natsar da shi, ya kwantar da hankalinsa. Wato ma'ana, Allah tabaraka ta'ala yana tambayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wai shin wannan magana da Kiristoci suke faɗi, Nasara, da umarninka suke faɗa ko ra'ayinsu ne? Shine tambayar. Haini min dunillahi, wai shin da yadda ne ake yin wannan, kai ka ba su umarni su dinga faɗin irin wannan maganganun saboda ganin cewa na yi maka ni'ima? Istakhluqu min ad-din ka hay'ati ad-dayri bi izni fatanfuku fiha fatakunu da'iran bi izni wa tubri'u al-akma wal abrasa bi izni wa tuhyil mauta bi izni. Shine dalili da kai ma zaka zama Allah. Wa istakhrijul mauta bi izni, saboda na baka dama kana buɗe idan makaho, kana buɗe yatsun kuturu, kana fidda matacce daga kabarinsa ya tashi ya rayu, shi kenan wannan shine ya ba da daman ka umarce su cewa kai Allah ne? Isa, kai ne ka gaya musu wannan, ko kuwa ba kai ka faɗa ba, a'a, su suka ƙirƙira suke faɗi dan ra'ayin kansu? To wannan shine ma'anan wazkur, ka tuna, ko kuma wato ka ambata wa Yahudawa da su da Banu Isra'ila a Nasara da sauran mutanen duniya baki ɗaya, Iz qala Allah ya Isa ibn Maryama, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya kai Isa dan Maryamu, a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahin min dunillahi? To wannan tambaya da Allah ta'ala ya wa Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wato a wurinmu zai yi ne, amma a wurin Allah da Annabi an yi ne. A wurin Allah da Annabi an yi tambayar, an gama, an wuce wurin, amma a wurinmu za a yi ne. Kaga mun ana za a ce ai ranar alkiyama Allah zai tsaye da Annabi Isa, zai ce da shi a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillahi? Amma a wurin Annabi an yi, an gama, an yi tambayar, an wuce wurin. Shi yasa shi Allah in zai gaya wa Annabi zai ce masa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama. Shi kuma Annabi in zai gaya mana sai ce ya Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ga Annabi cewa ka tuna, ka tuna ranan nan, ranar da nake gaya wa Isa dan Maryamu, nake ce masa kaza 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 kaza. Annabi ya sani, amma mu ranar da zai ce shi, amma Annabi ranar da Allah ya gaya wa Isa alaihi salatu wasalam. Ko a duniyance ana yin wannan, idan aka zo ana kallon kaset na bidiyo, to wanda ya ga fim din zaka je yana ba da labari, ai wannan zai mutu, idan ya mutu ‘ya'yansa za su girma, wancan zai kwashe dukiyarsu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wanda bai gani ba sai ya dinga da kai, wai wa gaya ma ne, wai wa gaya ma an yaka ne, bayan gani ba ta ina ya mutu, bayan gashi a shi ya riga ya kalli fim din ne duka. To Annabi ya kalli fim din lahira duka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba abin da Annabi ya sani. Shi yasa zaka dinga in kana bin hadisi zaka je na cewa ati babal jannati, zaka je na cewa an koro wani mutum, mala'iku sun tarbo shi ana bugun shi, mutumin ya zo ya riƙe min riga, na ce kai mala'iku ku dakata me? Suka ce ya Rasulullahi, wannan mutumin banza ne, kowa yana jin kunyar watan Ramadana, har Ubangiji yana jin kunyar Ramadana, amma shi bai jin kunyar Ramadana, kaza da kaza da kaza ke. Sai Annabi ce a sake ni, sake ni, sake ni, wanda baya jin kunyar abin da Allah ke jin kunya, ni ma ba zan ji kunyar shi ba. To kaga shi a wurin Annabi abin ya faru ma an wuce. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam wannan. To wannan tambaya da Allah zai wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ranar alkiyama, ba Annabi Isa kawai za a yi wa ba, za a tambayi duk wani mutum mai jama'a wanda yake yi wa jama'arsa ishara da cewa su riƙa yi masa biyayya, su riƙa girmama shi, su yadda da shi, su bi umarninsa fiye da umarnin Allah, shi ma za a tsaida shi. Duk wani mutum mai jama'a ko almajirai ko kuma muridai waɗanda ya yi musu ishara da su riƙa girmama shi da harshen hali ko harshen zance. Ka san akwai wanda zai ce ka girmama shi amma ba gaya ma zai ba, a aikace zai dinga nuna ma ishara cewa ka dinga girmama shi. Akwai wanda shi kuma zai fito ya furta maka, ya gaya maka cewa ka dinga girmama shi. To duk wanda ya zama yayi wannan, ranar alkiyama Allah zai tsaye da shi kuma zai tambaye shi, a anta qulta lin-nasi azzimuni min dunillahi? Kai ne kake gaya mutane su dinga girmama ka koma bayan Ubangiji? To idan ya zama wannan isharar da yake wa mutane cewa a girmama shi, manufarsa shine sadar da umarnin Allah tabaraka ta'ala da yin wusuli zuwa halar Ubangiji tabaraka ta'ala, to wannan mutum zai kuɓuta, ba zai cutu ba, dan yana koyar da mutane ladabi yadda za su riƙa zama a fadan Allah tabaraka ta'ala, kuma su san cewa komai da komai daga Allah ne yake zuwa wurinsu. Yana baza ƙoƙarinsa akan sadar da muridai ya zuwa wannan makami. To sai ya gaya wa Allah tabaraka ta'ala ya ce subhanaka, subhanaka ma yakunu liya an aqula ma laysa li bihaqqin, amma in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. So da duk wani bawan Allah da za a ce shi Allah ne, ko wani bawan Allah da za a ce shi annabi ne, ko wani bawan Allah da za a gaya masa wani abu wanda bai dace da martabarsa ba, to dan mutane sun zage shi akan wannan a duniya, ranar alkiyama Allah ba zai tuhume shi ba. Tambayarsa kawai za a yi, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni ilahan min dunillahi? Shi kuma sai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyubi. To abin da zai faru kenan. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce da shi, haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Idan manufar shi wannan mutum da malintarsa ko shehuntarsa neman kwaɗayin kayan duniya da tarbiyyar makaminsa da martabarsa da darajojinsa da kuma neman mutane su ringa fuskantarsa kar su juya masa baya, to a wannan rana sai Allah ya kunyata shi, sai Allah ya wulakantar da shi, sai ya kunyata a tsakanin makaryata da mayaudara da masu da'awa. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala al-hifza wa ri'ayata bi mannihi wa karamihi, amin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wazkur, wazkur, wato ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka tuna ayyuhar rasulul mu'azzam wan nabiyul mukarram, ka tuna ya kai wannan manzo abin girmamawa, wannan annabi abin karramawa, iz qala Allah, wato iz qala Allah a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah a wurin mu, lokacin da Allah ta'ala ya ce li Isa, ga annabi Isa dan Maryamu, yaqulu Allah, lokacin da Allah tabaraka ta'ala wato zai ce wa annabi Isa alaihi salatu wasalam fil qiyamati, ranan tashin alkiyama, huwa awwalu man yuhasabu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine farkon wanda Allah ta'ala zai masa hisabi, shine wanda za a fara yi wa hisabi. Wa yukhadabu, farkon wanda za a fara yi wa magana yawmal qiyamati, ranar lahira, tawbihan, saboda kunyataswa, liqaumihi, ga jama'arsa waɗanda suke cewa shi dan Allah ne ko shi Allah ne. To shine sai a fara da shi a gaban Kiristoci, a gaban masu cewa Isa Allah ne ko dan Allah ne. Allah ke gaya masa, ka tuna lokacin da ne maka ni'ima, ne yau baba ka ni'ima, na baka kaza, na baka kaza, na baka kaza, suna ji. Sannan sai a dawo kuma a ce to kai Isa, kai ne ka ce a ɗauke ka da kai da babarka alloli kuma bayan Ubangiji? Duka suna kallo, suna ji, sun san kuma da su ake ba da Isa ake ba, dan su suke faɗin magana. Tawbihan liqaumi, domin a kunyatar da jama'arsa. Yaqulu Allah, Allah tabaraka ta'ala zai ci, wa huwa yatajalla bi ismil muntaqimu, wato a wannan rana ne Allah zai tajalli ya bayyana da sunansa na almuntaqimu, da sunansa na almuntaqimu. Izal karimu tajalla bismi muntaqim, muntaqimi, izal karimu tajalla bismi muntaqimi, shi ce izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Ya Isa ibn Maryama, Allah tabaraka ta'ala zai yi tajalli ya bayyana da sunansa na almuntaqimu, sai ce ya kai Isa dan Maryamu, a anta qulta linnasi, anta qulta linnasi, wai shin kai ne ka gaya wa mutane Kiristocin nan, Nasara, ittakhizuni wa ummiya, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata Maryamu, ilahaini, alloli guda biyu, min dunillahi, koma bayan Allah guda ɗaya? Kai ne ka gaya musu wannan? Kai ne ka ce a riƙe ka da kai da babarka alloli guda biyu koma bayan Allah guda ɗaya maka da shi? Salahu Allah, Allah ta'ala zai tambayi annabi Isa, wa huwa ya'lamu anna Isa lam yaqul haza, amma Allah ya san annabi Isa alayhi salatu wasalam bai faɗi wannan magana. To ƙala Isa, daga nan annabi Isa alayhi salatu wasalam sai ya ce wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa qad urida, bayan an razana shi, an firgita shi, min shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoron Allah, gashin jikinsa duk zai karkabe, har kuma wato kafofin ramin gashin da ke jikinsa jini zai dinga fitowa ta wurin, har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba shi, ya sa baki a magana, to sannan sai ya samu natsuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala Isa, sai annabi Isa alaihi salatu wasallam sai ya ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, tanzihan laka, tsarkakewa gare ka, tsarkakewa ga zatinka, ya Ubangiji mai dubun suna, na tsarkake zatinka, amma la yaliqu bika, daga abin da bai rataye da kai ba, mina shariki, na daga wato kishiya, mina shariki, na daga kishiya, wa gairihi, da waninsa. Ma ya kunu liya, ma yambagi liya, wato bai kamata ba a gare ni, an aƙula, a ce ni ne zan faɗi, ma laysa li bi haƙƙin, abin da bai dace da ni ba. Kamar yadda bai dace da kai a yi maka kishiya ba, ni kuma bai dace da ni in maka kishiya ba.
Kamar yadda kake makaɗaici, makaɗaici, baka da abokin tarayya, baka haifa ba, ba a haife ka ba. Ni kuma a zamani na banda ni ne makaɗaici, banda abokin tarayya a cikin kaɗaita ka. Kai ne makaɗaici, ni ne shugaban masu kaɗaita ka. Saboda ka subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, bai dace ba da ni, bai dace ba a gare ni in furta abin da yake ba gaskiya ba. Haka ne ko? Khabaru laysa li, wato khabari, labarin laysa li shine in kuntu qultuhu faqad alimtahu. In kuntu qultuhu, in har na faɗi wannan magana ya Ubangiji, ai kafi ni sani. Faqad alimtahu, hakika ka sani in na faɗa. Hazal qawli in kuntu qultuhu faqad alimtahu, in na kasance na faɗa to ai ka sani. Hazal qawli, wannan magana, iza kuntu qultuhu, idan na kasance na faɗe shi, faqad alimtahu, hakika ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, hakika ka san ta'lamu ma ukhfihi fi nafsi, abin da nake ɓoyewa a cikin raina. Wala a'lamu ma tukhfihi fi nafsika, ni ko ban san abin da kake ɓoyewa min ma'lumatika ba a cikin ilimanka. Kai ka san abin da nake ɓoyewa a cikin zuciyata, amma ni ban san abin da kake ɓoyewa a cikin ilimanka ba. Innaka anta allamul guyubi, ya Allah kai ne wato sarki makaɗaici wanda yake masanin gaibi. Wato a nan da yawa mutane suna yin maganganu akan wannan. Da yawa musulmi sukan shiga cikin rudani, sai su riga cewa ai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama duka yana cikin idra'i. Mutane suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin maganganun da Kiristoci suke gaya masa. Waɗanda suka je suka jefa kansu cikin wannan su daban suke, su kansu sun san su halakakku ne. Duk mutumin da zai gaya wa Annabi cewa Allah ne, ko ya gaya ma wani wali cewa shi annabi ne, ko ya ce ma wani wali shi Allah ne, to shi ya san matsayinsa a cikin addini, ya san ba bakin komai ke ba a cikin addinin Musulunci. Amma duk mutumin da zai yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa, a to ai wannan abin shi ma a yabe shi ne. So da ka yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba idra'i ba ne, kamar yadda Kiristoci suka yi idra'i a cikin yaban Isa alaihi salatu wassalam, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadruni kama adratin nasara ibn Maryam, kada ku koda ni, kada ku dinga ziga ni, kar ku wuce gona da iri a cikin yabona kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri a cikin yaban Isa alaihi salatu wassalam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanar da mu cewa kar mu kai shi matsayin da ba nashi ba, shine kar mu ce mai Allah, kar mu ce mai dan Allah. Wato idra'i ma'anan shi almadahu bil badili, yabo na ƙarya shi ake kira idra'i. Wato kamar a ce Annabi Allah ne, ko a ce Annabi dan Allah ne, ko a ce wani wali Allah ne, ko a ce wani wali dan Allah ne. Subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To Larabawa suna ce a tsaraitu fulanan, a ɗaraitu fulanan, na zigawa ne, na koɗawa ne, ai madahatuhu fa afarattu fi madihihi, na yabe shi, na wuce gona da iri a cikin yabansa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadruni, kar ku wuce gona da iri a cikin yabona, kama adratin nasara ibn Maryam, kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri a cikin yaban Annabi Isa dan Maryamu. Menene suka yi? Fi da'awahumul ilahiyatu, fi da'awahum fihi ilahiyya, wato a cikin da'awar allantaka da suka yi a cikin sha'anin Isa alaihi salatu wassalam da wani wannan. Amma mawaƙan Musulunci masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Musulunci su kubutattu ne daga yin wannan idra'i baki ɗayansu, musamman ma Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, yana cewa ila Ahmadin shauqi wa wajdi wa lawati wa mali dawan fi gairi an ansija shi'ira. Ila Ahmadin shauƙi, ya zuwa Annabi Ahmadu tsananin ƙaunata da soyayyata take tafiya, wa wajidi da soyayyata, walau ati da ƙonar zuciyata, ƙonuwar zuciyata, wa mali dawan, ban da wani magani, ban da wani magani a cikin rashin lafiya, ban da wani magani a cikin cutar soyayya, fi gairi an ansija shira, a cikin wani ringar rubuta yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ba rubuta yabo ga manzan Allah ba, babu abin da zai warkar da ni a cikin ciwon sansa sallallahu alaihi wasallam. Yace iza zukiral muhtaru hannat yara'ati, iza zukiral muhtaru hannat yara'ati litansib lahu ma shita la taktashil idra li'anna Rasulallahi madhun wa ruhu faqul fihi ma qad shita la taktashil kufra. Iza qulta abdallahi sayyida khalqihi litansib lahu ma shita la taktashil kufra. Saboda haka yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau. Ko da yake waɗansu malamai suna cewa ai Allah ya saukar da washu'ara'u yatba'uhumul gawun, washu'ara'u yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, mawaƙan kafirai ne suke cewa nahnu naqulu kama qala Muhammad, mu ma za mu iya faɗin irin abin da Muhammad yake faɗi. To shine Allah ya saukar da ayar washu'ara'u yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. To sai suka abu mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su Hassanu sai suka zo suna kuka. Manzo Allah ya ce, suka ce ya Rasulullah, ka san mu mawaƙan ka ne, amma gashi Allah ya saukar da wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai manzo Allah ya murmushi sai ce ai kar ku tsaya nan, ku karasa ayar. Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu. To wannan ku ne, ku ne wannan. Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu, ku ne. Waccan ayar kuma da su take magana. To daga nan sai suka shiga cikin farin ciki, suka ci gaba da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda shine ya kawo har wannan zamanin namu. Yaban manzo Allah abu ne mai kyau. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Mu lura mu kalli wannan ayar da kyau, za mu ga yadda ake yi wa Allah ladabi. Idan muka kalli ayar da kyau, za mu ga yadda ake annaba suke wa Allah ladabi da kuma yadda suke yin magana da Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga da aka tambayi Annabi Isa, a anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahaini min dunillahi? A anta qulta lin nasi takizuni wa ummiya ilahaini min dunillahi? Sai bai ce a ni ba ni na faɗa ba, ko kuma ya ce wallahi ni ba ni na faɗa ba. Sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya ce ma qultu lahumu illa ma amartani bihi an ubudullah. Sai da ma ce subhanaka subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ubudullah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim. To da Allah tabaraka ta'ala ya masa wannan tambaya, da ya tashi ya ce bai ce Allah wallahi ba ni na faɗa ba, sai wata irin makyarkyata ta kama shi, ya razana saboda wannan tambayar da Allah tabaraka ta'ala yi masa. Sai ya razana, sai ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyubi. To wannan shine irin wato al'adar annabawa yadda suke mu'amala da ubangijinsu. Hakanan su ma waliyai haka suke mu'amala da ubangijinsu. Ba su gaya wa Allah magana haka. Ba ma Allah ba, duk mutumin da kake girmama shi, idan za ka yi magana da shi akwai yadda ake so ka yi magana da shi, akwai yadda ake so ka yi magana da shi. Saboda ladabi shine foundation ɗin komai. Bayan Allah suna cewa al'adabu asasu kullu maqamin, al'adabu huwa asasu kullu maqamin. Ladabi shine harsashin ginin kowane irin matsayi.
Mai Hikamul Adda'iyya yana cewa laisa sha'anu wujudu ɗalabi, innama sha'anu an turzaka husnul adabi. Laisa sha'anu wujudu talab, ba burgewa ba ne ka nema ka samu, ba burgewa ba ne. Ce ya nema ya samu, ya ce mu sufaye a wurinmu ba burgewa ba ne a ce ka samu. Innama sha'anu an turzaka husnul adab. Burgewa shine Allah ya baka ladabin da zaka iya riƙe abin da aka baka, shine burgewa. Amma ba burgewa ba ne a ce ya samu ya samu. A burgewa a arzuta ka ladabin da zaka iya riƙe wannan baiwar da aka baka, shine burgewa. Manufar shehunnai baki ɗaya a cikin tarbiyyar muridansu da ladabtar da su, wato shine yadda muridan za su koyi zama da Allah, shine manufa duka. Wannan ladubban da kake ganin muridai suna a gaban shehannansu, cire hula, a cire takalmi, a tsuguna, ana magana ƙasa-ƙasa, in suna magana a sunkuyar da kai. Malamin karatu ya gani zai dinga surutu, ana bautar da yara, ana wa ya sa su? Kai ne baka sani ba kake ɗauka wani ne ya sa su. Su ne suka ga abin da suka gani, shi ne suka mai da kansu haka, amma ba wanda ya sa su, ba wanda ya sa su. Man aqbala bi qalbihi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilayhi. Duk wanda ya fuskanci Allah da zuciyarsa, sai Allah ya fuskantar da zukatan bayi ya zuwa gare shi. Saboda haka waɗannan muridai da ake gani suke wannan biyayya da wannan ladabi da wannan sunkuyawa da wannan hidimomi, babu wanda ya sa su. In kuma kaga wani yana sa su, to wanda kaga yana sa su nan shi ya sa kanshi wannan shehuntar, amma ba izini ya samu daga Allah ba. In izini ya samu daga Allah, abin da aka sa shi ya musu zai musu, su kuma ya rage nasu su yi masa, su kuma abin da ya dace su yi masa. Amma ba wai shine zai dinga sa su yana nuna musu su yi masa kaza, su yi masa kaza ba. Saboda haka da yawa malamai da sauran mutanen gari in sun ga wani shehi, wasu muridai sai a ci gani ana bautar da su, ko kaga an ba shi yasa su ba, wallahi ba sa gaban shi kwata kwata, ba sa gaban shi. Su suka sa kansu domin watakila suna ganin abin da suke nema a wurin Allah yana hannun shi, shine suka zo suna neman ya ba su. Inda za mu ne muka sa kanmu, muka tilasta kanmu. Saboda me kuke yin wannan? Saboda mun gano duk wanda aka bashi, aka sauƙaƙe masa yin ladabi da shehinsa, to in Allah ya yarda Allah zai sauƙaƙe masa da yin ladabi ga annabinsa. Duk wanda Allah ya sauƙaƙe masa yin ladabi ga annabinsa, in Allah ya yarda Allah zai sauƙaƙe masa yin ladabi ga ubangijinsa. Wa anna ila rabbikal muntaha. Yanzu ka tsaya ka lura da kyau, irin muridan nan da suke bin shehannansu suke musu wannan biyayyar, ake gani idan shehannan suna wuri ba sa ɗaga kai, ba sa ɗaga murya, ba sa magana. In son samu nema da sun ga shehinsu ya zo wuri, minti ɗaya biyu sai su silale su bar wurin. Su ko malamai da almajiransu sai su dinga surutai, ha gani ko girman kai kawai, idan mutum yana wuri kaga yara sun takura su. Mu ba haka muke ba, mu almajiranmu har tafawa muna yi da su. Ko ba ga suke cewa ba? Ai tsarin ku daban, tsarin sufaye daban, tsarin ku daban, tsarin sufaye daban. Wannan tafawan da kuke da almajiranku da firar da kyalkyace wannan, kashe su kuke ba ku sani. Ka kaddara yanzu ka lura muridan sufaye waɗanda suka saba irin wannan biyayyar, to ka halartu a zuciyarka yanzu suna yi wa shehannansu irin wannan, ya kake tunani da manzan Allah zai zo wurin? Da Allah ya za a yi? Ka suranta a zuciyarka wanda yake zuwa gaban wani mutum fa irin shi yake cire hula yake sunkuyawa, idan wannan mutumin yana wuri bai iya sakewa, a takure ki. To ka suranta a zuciyarka da ana cikin wannan hali annabi zai zo, yaya kenan? Kaga su ma zai yi kenan, su ma zai da ladabi. To amma su malaman da suke faɗin wannan, ko kuma almajiransu yan gari da suke wannan magana, ha wallahi mu malaman mu muna sakiya mu kalli ƙwallo, mu kalli fim, mu tafa a yi dariya, ko suna hawa kujera ɗaya ko, to sai in annabi ya zo ne za su sakko daga kujera ke, sai su sakko daga kujera ko. To su kuma waɗancan muridansu dama ba su ma hau kujera ba, dama ba su ma hau kujera ba. Wai sai di Ali Sisi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin wa jazakallahu anna kullu khair. Wata rana, dan shine hujjan mu a ɓangaren ladabi, shine hujjan mu, duk wani batija ne dan faila, to sai di Ali Sisi radiyallahu shine alqiblarsa. Wata rana shi Ibrahim radiyallahu ya aika a kira shi. Da ya zo sai iska shi Ibrahim, dama al'adar shehu yakan zauna akan gado, in sai ya zo sai ya zauna a gefen gado ya sunkuya yana magana da shi. Ranan da sai ya zo sai yana zuwa sai ya hangi Shehu radiyallahu anhu a zaune akan shimfiɗa a ƙasa, sai ya koma.
Shehu ya sake aikawa, da ya sake zuwa sai ya ga Shehu a zaune. A na uku sai Shehu sai ya gane karatun, dama shi ya koya mai ai. Sai ya tashi sai ya koma sama, sai ce a kira Saidi, sai ga Saidi ya shigo. Yana shigowa, al'adar mutanen Senegal in ka lura da su ba irin wannan biyayya ko wannan ladabin za ga ba irin ɗabi'a su ba ne. Yasa wanda ya ce zai dinga kwaikwayon za ga shi ma ya zama wani iri wani iri haka. Wani a miƙa hannu a gaisa da ba ruwansu, amma Saidi Ali cire wa Shehu hulaki, ba ruwansa da wannan al'adar ta Senegalawa, cire masa hulaki in zai magana da shi. To sai Shehu ya ce, Saidi na aika a kira ka da baka zo. Sai ce ai ban ga wurin zama ba ne. Na zo tun kiran farko amma da zo ban ga wurin zama ba ne. Saboda idan Shehu yana ƙasa to a ina za a zauna? Dole sai in Shehu ya hau sama to shine za a samu wurin zama. Amma in dai Shehu yana zaune ne a ƙasa to in an zo a ina za a zauna kenan? To yanzu wanda ya iya yi wa Shehu wannan, ran da ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kake tunani? Saboda haka irin wannan tsarin na su malamai da su tsaya a matsayinsu, amma su daina sa baki akan irin ladabi ko biyayya ko tarbiyyar sufaye da muridansu. Ko a ce ana bautar da yara, ana wahalar da su, ana girman kai in an zo wuri yara ba sa sakewa ko wannan duka ba mema wanda yake maganan ba layinsa ba ne, ba layinsa ba ne. Ba yadda za a yi shehin tarbiyya ya zauna yana kallon fim da shi da almajirin shi, balle ana kallon ƙwallo ana ihu. Wannan ai wargi ne, ai wasa ne duka wannan. Saboda haka idan har muridan tarbiyya suna iya yi wa shehannansu wannan, in annabi ya zo wuri ashe su ma za su yi kenan. To idan ko suka zo gaban Allah kuma mutuwa za su. Shine dalilin wannan wato a biyayyar da ake gani muridai suna yi wa shehannansu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ma qultu lahumu, ya Ubangiji, ma qultu lahumu, ba ni na gaya musu haka ba. Kaga bayan ya gama gaya masa subhanaka subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyubi. Ma qultu lahum, ya Ubangiji ni ban ce musu komai ba illa ma amartani bihi, sai abin da kai mun umarni da shi. Kaga bai ce ma ba ni na faɗi waccan magana ba. Har yanzu ka lura bai ce ba ni na faɗi cewa ni Allah ba ne, ba ni na ce uwata Allah bace, ba ni na ce Allah uku ba ne. A'a, ma qultu lahum, ni ban gaya musu komai ba ya Ubangiji, illa ma amartani bihi, sai abin da kawai kai mun umarni in gaya musu. Wa huwa, ga kuma abin da nace kai mun umarni in gaya musu, ga abin da nace, an ubudullah, ku bauta wa Allah, rabbi ubangijina, wa rabbukum kuma Ubangijinku, rabbi wa rabbakum, ubangijina Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, ya Ubangiji na kasance mai sa ido, mai shaida, raƙiban mai kulawa, alaihim akan su waɗannan nasara kiristoci jama'ata, na kasance ina sa ido a kansu, ina lura da su, amna'uhum ina hana su, mimma yaquluna daga abin da suke faɗa, ma dumtu fi matuƙar ina cikinsu, a lokacin ina cikinsu. Falan ma tawaffaitani, amma da ka samu wannan gyangyaɗin mai nauyi mai kama da mutuwa, ƙabatta ni, ka jimƙe ni, ka ɗauke ni, bin raf'i ila sama'i, ka ɗaga ni ka kai ni sama ta biyu ka aje ni, kunta antar raqiba alaihim, na maka sauran aikin kuma. Ai sauran aikin yana wurinka, kai ka san wannan. Amma wancan aikin na farko lokacin ina cikin su ban taɓa yadda su faɗi wannan magana ba ya Ubangiji. Amma bayan ka ɗauke ni zuwa sama, to abin da ya faru bayan bana nan ban san menene ba, domin an tarraƙi ba alaihim, kai ne mai sa ido a kansu, mai kulawa da su, wa anta ala kulli shay'in, wato a kai ɗin nan ya Ubangiji a bisa kowane abu, min ƙauli na daga abin da na faɗa lahum a gare su, wa ƙaulihim da kuma abin da suke faɗi ba'adi bayana, wa gairu zalika da wani wannan, shahidun, wallahi kai shaida ne, muttali'un alimun bihi, mai tsinkaye ne kuma masani ne da shi. In tu'azzibhum.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim, fa innaka antal azizul Hakim. A wato an ce malamai da yawa suna tambaya wai ya aka yi Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake gaya wa Allah cewa wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, wa in taghfir lahum Fa innaka antal azizul hakim. Ya Annabi Isa zai gaya wa Allah wannan magana bayan ya sani Allah ya riga ya rubuta, ya tabbatar cewa duk kafirin da ya mutu kafiri dan wuta ne? Ko ballantana kafircin ma na haɗa Allah da wani, a ce Allah yana da ɗa, a ce Allah yana da mata, a ce Allah uku ne. Sannan kuma a haka Annabi Isa ke iya gaya wa Allah cewa in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. To ya zai faɗi wannan alhali su kafirai ne, kuma duk kafirin da ya mutu akan kafirci bai tuba ba wuta zai je? Jawabin amsan wannan, wato wannan maganar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi wa Allah tabaraka ta'ala, wato sallama wa Allah lamarinsa ne, ba wai yana ba Allah umarni ba ne, yana sallama wa Allah lamarinsa ne. Ba zai ce Allah ka ƙona su ba, ai bayan Allah ne, Allah ne ya halicci kayansa. Saboda ka ba ruwan Annabi Isa, Allah ya yi abin da yake so yi da kayansa. Shine dalilin wannan magana. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ga dama ya azabtar da su, in ya ga dama ya gafarta musu, babu wanda ya yi jayayya da Allah ya ce Allah dan me kai kaza, domin bayi halitta bayin Allah ne tabaraka ta'ala, shi kuwa sarki yana da iko ya tasarrufi da kayansa. To shine dalilin da yasa Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake gaya wa Allah tabaraka ta'ala in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Annabi Isa alaihi salatu wassalam wato yana gaya Allah tabaraka ta'ala ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ya Ubangiji ni fa ban gaya musu wani abu ba sai face abin da kai mun umarni in gaya musu, shine an ubudullah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Saboda haka in tu'azzibhum, ya Ubangiji idan ka azabtar da su, man qama alal kufri minhum, wanda ya tsayu ya tabbata akan kafirci daga cikin su, in ka azabtar da shi fa innahum ibaduka, ai bayinka ne, wa anta malikum, kai kuma kai ne sarkin su, mamallakin su, ta tasarrafu fihim, kana da ikon yin tasarrufi a cikin su, kaifa shi'ita, yadda kaga dama, la atrada alayka, babu musu akanka ko jayayya. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, liman amana minhum, wato ka gafarta wanda ya imani daga cikin su, fa innaka antal azizu, cewa kai kai ne mabuwayi, algalibu marinjayi ala amri, a bisa lamarinsa, alhakimu gwani fi sun'ihi, a cikin halittarsa. Ajaba Isa, Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya ba da amsa, kana jawabuhul muktasar, wato amsar da ya ba Allah tabaraka ta'ala ya kamata ta zama takaitacciya ce, amma sai ya tsawaita ta. Ma qultu lahum haza, abin da ya kamata ya ce kenan, ma qultu lahum haza, ni ban gaya musu wannan magana ba fa ya Ubangiji, walakin sai dai haza ya kunu fi su adabin, in ya ce haka zai zama kamar mummunan ladabi. Ai ya san Allah ya fi sanin bai faɗa ba, amma ya aka yi Allah ya mai wannan tambayar? Saboda haka bai kamata ya ce ma qultu lahum haza ba, akwai su'ul adab a ciki. Ma qala Isa ma qultuhu, Annabi Isa bai ce ni ban faɗa ba. A dalal kalama, sai ya tsawaita magana, adaban ma al hadrati, domin ladabi tare da halar Ubangiji. Walam yusarrih, Annabi Isa bai yi bayani ba, bi annahu ma qala haza, cewa shi fa bai faɗi wannan maganar ba. Duk cikin maganar ka lura bai ce shi fa bai faɗi wannan maganar ba, bal bar dai ƙala cewa yi in kuntu qultuhu faqad alimtahu, in har na faɗi wannan magana ka sani, in har na faɗi wannan magana ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin raina wanda na ɓoye a zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da ka ɓoye a cikin iliminka ba. Bi hazal adab, da wannan ladabi ne in ji shi Ibrahim radiyallahu anhu, faqal anbiya'u, annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam suka zarce kowa da kowa. Ya arifuna adaba ma hadrati, su sun san halara, sun san yadda ake ladabi tare da Ubangiji. Har sufaye suna yin wata waƙa suna cewa wai falqaumu bil adabi haqqan sadu min hustafada alqaumu mastafadu. Saboda haka da ladabi ne duk wanda kaga ya kai inda ya kai, da ladabi ya kai wurin. In kuntu qultuhu, wai in na kasance na faɗi wannan magana, faqad alimtahu, to ai ka sani, hakika ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da ka ɓoye cikin iliminka ba. Badalan min an yaqula ma qultu haza, badali wato sakamakon a ce Ya ce ni ban faɗi wannan magana ba. Kama ya ƙulu Ibrahim, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yake cewa wa iza marittu fa huwa yashfini, idan na kamu da rashin lafiya Allah ne ke warkar da ni. Almaradu, rashin lafiya, lamma kana naksan, lokacin da Annabi Ibrahim ya san cewa rashin lafiya tawaya ce, ma asnadahu ila alhaqqi tabaraka ta'ala, bai dangana wa Allah tabaraka ta'ala ba, asnadahu ila nafsi, sai dangata wa kansa. Wa huwa lam yumrid nafsahu, alhali kowa ya san Annabi Ibrahim ba zai iya sa kansa ciwo ko rashin lafiya ba, walakin sai ya ce iza marittu, idan na kamu da rashin lafiya, fa huwa yashfini, Allah shine mai warkar da ni. Ash-shifa'u allazi huwa khairun, waraka wadda ita ce alkhairi, asnadahu ila rabbi, sai ya danganta ta zuwa Ubangiji. Wal maradu, rashin lafiya, allazi huwa sharrun, wanda shi wannan sharri ne, asnadahu ila nafsihi, sai ya danganta shi zuwa kansa. Kaga wannan ai ladabi ne, wannan ladabi ne. Haka za adabul anbiya ma al hadrati, haka ladabin annabawa yake ala nabiyina alaihi salatu wassalam tare da Allah tabaraka ta'ala. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, ya Ubangiji idan ka azabtar da su to dama ai bayinka ne. Wa in taghfir lahum, idan ko ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, to ai dama kai ne Ubangiji mabuwayi, algalibu ala amrihi, alhakimu, gwani ƙwararre a cikin halittarsa. Hazil ayatu, Shehu radiyallahu anhu ce kaga wannan aya a ajabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta burge annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka saukar annabi ita ta burge shi sosai, sai da annabi ya kwana yana sallah da ita, sai da annabi ya kwana yana sallah da ita. In ya miƙe da ya karanta Fatiha sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, sai ruku'u. A ruku'u ma sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, sai ya dago daga ruku'u sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, sai ya tafi sujada sai ya ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, sai ya dago daga sujada sai ya ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, sai ya koma sujada. Haka ya dinga yi sai da alfajir ya keto. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ayat ta burge shi sosai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine shi yake gaya mana a nan, wannan aya ta burge annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ba ta lailatan kamilatan yusalli biha, har sai da annabi ya kwana cikakken dare yana yin sallah da ita. Ma za da alaiha, bai ƙara wata aya akan ta ba. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Na'am.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. الله تبارك وتعالى yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yadda suka yi da annabi Isa a ala nabina alaihi salatu wassalam. Qala Allah, sai Allah ya ce haza, kaga wannan yawmul qiyamati, wannan rana ta kiyama, yawma yanfa'u sadiqin, ita ce ranar da za ta amfani masu gaskiya fit duniya, a cikin rayuwarsu ta duniya, ka Isa, kamar annabi Isa alaihi salatu wasalam da makamancinsa. Duk wani wanda aka ce shi Allah ne ko shi annabi ne ko shi menene, musulmi suna zaginsa, ba laifinsa ko na sisi a ciki, to wannan rana ranar da za ta amfane shi kenan. Haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum ka Isa wa ghairihi, ranar da wato a gaskiya za ta amfani, gaskiya za ta amfani masu gaskiya. Lahum jannatun, wato Allah tabaraka ta'ala zai ba su gonaki, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta abada, har zuwa abada. Radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda a gare su, Allah ya zuba yadda a kansu bida'ati, saboda biyayyarsa, waradu anhu, su ma sun yadda da shi, Allah ya yadda da su, su ma kuma sun yadda da shi.
Bisawabihi, Allah tabaraka ta'ala ya ba su sakamakonsa. Zalikal fawzul azim, wannan sakamako kuwa shine rabu wanda yake mai girma. Wala yanfa'ul kazibina fid dunya sidquhum, wato makaryata ƙaryarsu tun a duniya ma ba za ta amfane su ba. Kal kuffari, kamar kafirai, lamma yu'minuna inda ru'yatul azabi, wato ƙaryar maƙaryata a duniya a lahira ba za ta amfane su ba. Kamar kafirai, wato lokacin da za su ga wuta a kiyama su ce sun yi imani, to wannan imanin a lahira ba zai amfane su ba. Lillahi mulku samawati.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa minhu isabati sadiqi. Lillahi mulku samawati, wato mulkin sammai bakwai, wal ardi, da kuma mulkin ƙasai bakwai da abin da yake cikinsu, lillahi, duka na Allah ne. Mulkin sammai bakwai da mulkin ƙasai bakwai baki ɗayansu na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Khaza'inul matsari, taskokin ruwa, ruwan sama, wan nabati, da kuma taskokin tsirrai na ƙasa, war rizki, da arziki, wa gairiha, da waninta, wa ma fihinna, da kuma abin da yake cikinsu. A tabi ma Allah tabaraka ta'ala ya kawo bima tagaliban ligairil aqili, domin wato rinjarwa ga wanda yake bai da hankali, ga wani mai hankali. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shi mai iko ne a bisa kowane abu. Wa minhu isabatu sadiqi, wato daga wannan iko shine Allah zai sakanta wa mutum mai gaskiya. Wata azibil kazibi, Allah zai azabtar da mutumin da yake mai yawan ƙarya. Wa khassal aqalu, Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci hankali, zatuhu, wato zatin hankalin, falaysa alaiha biqadirin, wato ba mai iko ba ne akanta. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. Bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.